Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Ki haƙuri. Ba wai zan iya tafiya na rabu da ke saboda ba na son ki bane, a'a. Amma kin san wannan tafiyar da zamu yi da ke, ko wannan tafiyar da zan yi, tana ɗaya daga cikin nasarar mu a rayuwa.
Insha Allah.
Na gode sosai. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu, kin ji? Ki dai riƙe min alƙawari kawai.
Insha Allah. Shikenan, na gode. Allah ya bada sa'a, Allah ya bada nasara akan abin da aka je.
Na gaji a gida ma.
Lafiya lau. Yau sannu.
Eh, daman Alhaji akwai abin da ya kani.
To.
Eh, saboda duk na yi tambaya. Kuma an gaya min cewa za ka iya mu ko mene. Daman alfarma nake nema. An gaya min cewa duk gidajen unguwan nan da kangwayen nan duk na mahaifinku ne. Eh, duk na mai gidanku ne. To da Allah nake so a taimake ni da guda ko da guda ɗaya ne in ɗan dinga kwana. Ka san mutanen karkara mu ba inda muke dan samu mu kwanta.
Allah sarki.
Eh.
To kai ɗin daga ina kake?
Daga Dawakin Kudu nake.
Ok, nan Dawakin Kudu?
Eh, a can nake.
Ok.
A can nake.
To shikenan, ba matsala. Ka je ka duba kangon da ya maka wanda zaka iya kwana.
To, na gode Alhaji.
Ba komai, na gode.
Eh, na gabas ɗin nan ma zai mun.
Ba komai, ka je ka duba sai ka zo ka sayar.
Na gode.
Ba komai, na gode.
Allah ya Allah ƙara girma.
To, na gode.
Eh, kin san mu mutanen karkara akwai mu da riƙe alƙawari. Eh, babu abin da zai hana ban aure ki ba insha Allah. Eh, yanzu ma ki min addu'a, na gama haɗa kayana ma yanzu zan fita neman abinci. Eh, kar ki damu, yawwa. To ki kwantar da hankalinki, yawwa, ki yi haƙuri, kin ji? Yawwa. Yawwa, ki gaida gwaggon. Eh, can da maraice ma zan ƙara buga miki waya. Zan buga miki. Yawwa.
Ka sai naka.
Wallahi Umma, daɗin zama sai ba dai.
Haka ne. Allah yake haɗa mutum da masoyinsa.
To ba gashin ya haɗa ni da mai suna.
Haka ne ka.
Ai ina jin daɗin zama da ita wallahi Umma.
Ai yarinya nan ba abin da za mu ce mata sai dai godiya.
Sosai kuwa, wallahi tana da kirki Umma.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin Umma.
Sai ki riƙe ta da hannu bibbiyu, shawarar da zan baki. Kin ga ki rufe kunnenki, ki rufe idanunki saboda ƙawaye. Muddin suka ganka kuna mu'amala ta arziki da mutum yana kyautata maka, shi ki na sai su san yadda za su yi su raba ku. Ki riƙe ta da hannu biyu tamkar ƴar uwarki ta jini. Allah ba ku tare. Ƙara arziki, Allah rufa asiri.
Wallahi haka ne Umma, sai kika sun shiga sun shiga ta sarrafa.
Insha Allah.
Allah ya
So ki toshe kunnenki, ki rufe idanunki. Eh, Allah ƙara danƙon zumunci.
Umma, na gode.
Allah ƙara danƙon zumunci.
Wai me kike kallo ne kika tsaya?
Kin ga wani bawan Allah mai kyakkyawan zuciya.
To ke aka kika sanya kyakkyawar zuciya?
To in ban ki da abu matashi kamar wannan wanda yake neman na kansa, ai kin san mai kyakkyawan zuciya ne.
Haka dai kika ce. To yanzu me ya amfani tsayuwar mu?
Mu je wajen sa.
Mu je wajen.
Lala, muna so ka zo ka wanke min takalma.
Ok, wankin takalmi?
Eh.
Ok.
Eh, a gida.
A gida?
Eh.
Iya wankin takalmin ne?
Eh, iya takalman ne.
Ok, to bari an ƙarasa.
Ok, to shikenan.
Duk ta bi ta canza.
Wallahi sai a hankali.
Da akalla za ka same ni da gida gida 15. Amma ka duba yanzu da ake ciki.
Wallahi sai a hankali. Wannan mutumin da ka aike ni wurin sa, alhajin nan. Na je gidan nasa, ya ga min cewa mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa ya kawai.
To abin da za a yi, ka matsa. Ka matsa da sassafe ka dinga ƙoƙari ka san shi sammako akwai alkhairi a ciki.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Shushena.
Alhaji, barka Na gajiya.
Na gajiya. Ya harkoki?
Alhamdulillah Alhaji.
Allah Shushena, sai dai yau ka yi haƙuri.
To.
Dan tintini dan gaba ɗaya Jabiru ya wanke takalman yau.
Daman Alhaji dai akwai abin da ya kani.
To.
Shago nake so a sama mu.
Shame?
Shago.
Shushena.
Na?
A cikin birni kake neman shago? To shago a birni ba abin wasa ba. Kwata-kwata ma nawa kake samu? Sai kai wata baka haɗa 600 ba? Nawa ne wankin takalmi ne?
20 ne.
₦20.
Eh.
To sai kai wata baka haɗa 600 ba. Amma ka ce kana neman shago a cikin birni. Shago a birni ba abin wasa ba ne. Kaji? Ka yi haƙuri, shawarar da zan baka ita ce ka tattara ina ka ina ka ka koma karkarar ku, ka je ka nemi ɗan kujajaren shago, sai ka kafa ɗan tebur, sai ka ci gaba da
Ya zauna can aje a ci gaba da jalabta rayuwa.
Kaga san baki. Ai haƙuri, kaji?
Eh, Alhaji.
Eh, ina jin ka.
Yake da kuɗi, da uwa kuɗi na nazo. Shago nake so ka nema min.
To.
Ka gan su nan. Da uwa kuɗi na Eh, A'a, a'a, banni ma anan, Alhaji.
To abin da za a shushe na. Dawo nan. Ka zauna. Dawo ka
A'a, banni anan. Banni nan.
Nasara. Shine duk wata magana da za a yi, ai sai ka ce da kullun ka.
Dama ba kyama muke ba.
To bismillah.
Alhaji.
Ina zuwa.
Dama ba kyama muke ba.
Abin da za a yi shushe na. A shagon da kake so, a zuwa kake so, ko a Yakasai, ko a Dangi, ko a Gyaɗi.
Alhaji, duk inda zan buga kanta takalma na asiya, ni nan na fi so.
To abin da nake baka shawara, akwai shago a Zurot kuma kuɗinsa 250. Kowanne santa da ya kamata ka kafa wajen kasuwancin.
Alhaji, za samu na 150 ba?
A'a! Wannan na 250 ɗin mai kyau ne fiye da kake tunani.
Alhaji, a Zangero na.
A'a, Zangero na. A'a, ka kama Mai kyau ne sosai.
Na 250 ɗin mai kyau ne? Mai kyau ne?
Mai kyau ne.
Gobe zan zo.
Ye?
Gobe zan zo, Alhaji.
Me sunanka?
Ni? Muhammad Idi.
Ba ni wayarka, ba ni lambar ka, Muhammad Idi. Da Allah ka shigo da kai ƙoƙari da Allah. Me lambar?
3 sau 3 3 3. 1.
1.
9.
9. Yayi ta cika. To ba matsala, zan kira ka.
Yauwa.
Eh, karka damu.
Alhaji, ai Su kuɗi ai ba a riga suke Eh, kuɗi ba a riga suke ba, Alhaji.
Kuma da Allah ka zo da wuri. Ka fa dawo. Ka fa dawo.
To.
Yauwa.
Yauwa.
Ka ga mutum shakilati shakilati ashe uwar kuɗi. Rigar sa fa ₦100 ba za ka sai ta. Ni kana nema. Amma ka ga ja'iri da uwar kuɗi saboda ka san da za ka yi kafin ya kira ka da sassafe ka rinka.
Zan rantuma mai kira. Ai yan birni suna raina yan ƙauye. Sai su zo suna yin ƙaramar sana'a. Muna ganin sa yan wahala. Kuɗi suke samu.
Yanzu a wannan shushe ne sai haɗa
Ke, abin da yasa na kira ki, jiya da rana na ga alert a wayata, lafiya me kike da su?
Wani bawan Allah ne mai kyakkyawan zuciya na taimaka.
To me kike da su? Wani abu kike ga yana tare da shi ko maula ya miki ko ya akai?
To Abba, a zamanin nan mutum matashi mai ilimi kuma yana ƙaramin sana'a. Abba, ai ka san mai kyakkyawan zuciya ne.
Kawai haka kawai da ganin mutum akan titi kawai sai ki ce mai kyakkyawan zuciya ne, kuma kawai ki rasa me zaki sai ki ɗau kuɗi ki bashi.
Shi yasa na ce taimaka masa.
Abin da ke so ki, wallahi ki kiyayi ki kashe kuɗi babu gaira babu dalili. Ina gaya miki, duk abin da zaki da kuɗi ki san meye muhimmancin abin da zaki da shi.
Abba, ko kai ka gan shi ba za ka iya taimaka masa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya ƙalau, na gajiya.
Umma, da Allah Fatima nake nema.
Fatima?
Eh.
Ba ta ɗakin ta?
Eh, na duba ɗakin ta a kulle kuma na kira wayar ta kashe.
Yau ta fita kenan.
To dan Allah Umma, in ta dawo a ce ina son ganin ta.
To da kyau. Insha Allah za a gaya mata.
Sai an
To madalla, a gaida gida. Tana cikin damuwa yarinyar nan sosai. Ta Allah kyauta. Allah rufa asiri.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Ki haƙuri. Ba wai zan iya tafiya na rabu da ke saboda ba na son ki bane, a'a. Amma kin san wannan tafiyar da zamu yi da ke Wannan tafiyar da zan yi tana ɗaya daga cikin nasarar mu a rayuwa. Ki kwantar da hankalinki, karki damu, kin ji? Ki dai riƙe min alƙawari kawai.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara akan abin da aka je ne.
Yawwa. A ina gaya miki tun jiya nake gaya miki ki sa yarinyar nan a gaba, ki zaunar da ita. Ki ji me yake damunta. Amma na rasa ke me yasa ba kya son ki tambayi yarinyar nan, sai in na miki magana ki ce wai sha'ani ne da yaran zamani. Ai ba a haka. Da Allah ki sa ta a gaba da Allah, kada in dawo daga kasuwa in zo ban jiki ta gaya miki wani abu.
Shikenan mai gida, in Allah ya da zan tambaye ta. Ka san dama Hausawa sun ce ciwon ya mace ai sai ya mace. To in Allah da kafin ka dawo za ka zo ka iske komai a gare ni. Duk yadda zan yi zan tambaye ta, kuma na san za ta faɗa min, ba za ta ɓoye min komai ba.
To alhamdulillah, haka nake so. Saboda kin san ita amana wata aba ce mai nauyin ɗauka, musamman ta maraya. Da mutane sun san nauyin ɗaukar nauyin maraya, to da ba a yau maraya wani abun ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan shi maraya kana riƙe da shi ya ɗauko maka wasu abubuwa wanda zai riƙa ƙona ma rai, to kai ma sai ka ɗauki abin jarabta ce daga wajen Allah. Amma dai in aka ba abin cikin hankali da tunani, to na yi imani komai zai zo ya wuce. Da Allah ki tambaye ta da Allah.
Gaskiya ne.
Yawa, ni zan fita.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a, Ubangiji Allah ya sa a samu mana halak.
Amin sun amin.
Allah ya tsare.
Ba dai wani abu?
Babu komai wallahi.
Masha Allah.
Na gode, sai ka dawo. Allah ya ba da sa'a.
Sai lalle ina da manyan baki.
Wallahi.
Kuma kwana biyu shiru ba a ganin ku?
Wallahi. Sai a hankali ne.
Ina zuwa, ina zuwa, lafiya lau, ina zuwa. Ina kuma kika shiga wasu na kwana biyu ba na ganin ki?
Wallahi ina gida.
To kawai sai ki daina fita?
Kawai sai a hankali ne.
Har nake cewa ko laifi aka yi miki, ko ni na miki laifi ne ba na ganin ki ko wani abu.
A'a wallahi ba komai, kawai kwana biyu na ji ban son fita haka kawai.
A'a manya saboda rana. To mu ina ruwanmu da rana mutanen karkara.
Sai a hankali.
Wallahi. Amma ki gani wani abu na abu.
Nake gani kamar katin aure.
Eh, kati na ne ai. Wallahi katin aure na ne. Ina ta jiran ta dama in ta zo in gaya mata, kuma na gaban ganta ba shiru ce to ko sai an kai mata gida ai.
Sai aure ba labari sai kwatsam kawai.
Kin san mutanen karkara. Mu da bai ko da aure duka ake yi, satin nan suka yi mun waya kawai suka ce mun wai an mun mata.
Yanzu yaushe za ka tafi?
Ai rana ita zan tafi.
Shikenan ba matsala, zan je ga Abuja. Ya labarin kasuwar taka?
A kai kasuwa ga kaya ma muna ta ana ta makalewa, ai kasuwa alhamdulillah. Ana samun ciniki kan.
Lallai ko.
Yayi kyau, haka ake so.
Ana samun ciniki.
To shikenan, ba komai.
Ai kin mun taimako sosai.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Haka ake so, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Ba matsala.
Amin, amin.
To mu za mu.
Ko za ku koma? To Allah ya sai na ji ki ko?
To shikenan, sai an jima.
To masha Allah. To Husna, muna ta tsaye tun ɗazu. Kina tambaye ki menene yake faruwa? Kin yi shiru. Me yake faruwa?
Ba komai.
Kaman ya ba komai. Ba komai, amma ga fuskan ki ya canja, yanayin ki kamar kuma gashi kamar zaki kuka. Me yake faruwa da ke haka ke zubda hawaye? Me haka karki ta min da hankali na.
Ba abin da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama na zo ne don in jiya maganar alƙawarinmu.
Kai. To ke ma an san in banda abinki kina tunanin ko kin taso kin taho ko baki taso kin taho ba, kina tunanin zan iya manta da ke?
Haka ne.
Babu wata wadda nake so a cikin rayuwata fiye da ke. To ke kina ganin cewa alƙawari kamar zan iya manta? Ba zan iya manta da ke ba. Ni ba zan iya bari ne asara ke ba. Ko kina ganin zaki asara ta ne?
A'a, ada sai hawan jini ya kama ni.
Yanzu abin da za mu yi, haƙuri zaki. Ki lallaɓa mu je na raka ki ki tafi, idan watakila sai inda ma ba san kin taho ba. Sannan ku ya gida?
Lafiya Yi wallahi ƙawata.
A wannan ba ya karo ki ce? Sannu ya gida?
Lafiya lau. Ana nan ana ta ƙoƙari.
Ai alhamdulillah, gaskiya ana samun ci gaba sosai wallahi. Ba kya ga yanzu ana dan samo kaya, ana dan zuwa kuma ana dan sassiyarwa ma?
Gaskiya na gode wa Allah da ka riƙe wannan kasuwancin. Yanzu dai insha Allah zan yi ƙoƙari in ƙara maka wasu kuɗin, sai ka kaga sai ka ƙara faɗaɗa kasuwancin na.
Ƙara kuɗi?
To me wani kuma abun gajiya ai yi wa kai.
Gaskiya ɗawainiyar da kike da ni ta yi yawa. Amma shi da yake ko kuma aikin san so ba ƙarya ba ne. Na gode fa, Allah ya saka miki da alheri. Ai mun godiya Hajiya.
A wannan ai ba wani abu ne.
Cewa na yi wani ɗan magana ce na zo ma da ita. To harkar nan tawa da nake na harkar shusha ɗin nan ana dai ɗan samu ko da ba yawa. To amma to sai aka ɗan gaggaya min cewa inda a ce zan tafi kamar irin garin Abuja, to nan ya ɗan fi nan samu. To shi nan ce zan zo in same ka in sanan maka, ban san kuma me za ka gaggaya min akan lamarin ba.
To da farko dai yin tafiya yana da kyau. Sannan na biyu, akwai shawarar da nake son zan baka tare da jan kunne. Ka saka tsoron Allah a cikin zuciyarka ya zama shine jagoranka. Ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, kar ka yarda da ha'inci ko yaya yake. Akwai wani dogon hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi ne, yake cewa ɗan adam ana gina halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan summa yakunu mudghatan. A ƙarshen hadisin ya ce fa risala alaihi malaku, sai a aiko da wannan abin halittar da yake cikin mahaifiyar mala'ika. Fa yi Umar bi arba'i kalimatin, sai wannan mala'ikan ya umarci wannan yaron ko ya rubuta abu kalmomi guda huɗu. Bi katabi riziki, da farko sai mala'ikan ya rubuta arzikin wannan dan ko wannan yar da take cikin mahaifiyarta. Duk abin da zai samu a duniya da duk abin da zai ci a duniya, duk wani muwalata da zai yi, a sannan za a rubuta. Wa ajalihi, sai a rubuta abin da zai kashe shi. Wa amalihi, da aikinsa, duk abin da zai a duniya a sannan za a rubuta. Wa shaqiyan aw sa'idan, dan wuta ne shi ko dan aljanna ne shi, a sannan za a rubuta. To da yawa muna wahalar da kanmu, sai yanzu in cuce ka dan ina son yi arziki, kuma ba zan yi ba, saboda tun ina cikin mahaifiyata ba rubuta ba. Abin da aka rubuta min shine zan iya samuwa tare da kai. In ba a rubuta shi ba, ba zan same shi ba. Saboda haka lalle ka tsaya wa gaskiya. Duk abin da ya faɗo hannunka shine rabanka. Wanda duk bai faɗo hannunka ba, kai kai ƙoƙarin ya faɗo hannunka ba zai faɗo ba. Abin duk da kaga ka samu, ka yi cuta ka samu, ko ka yi sata ka samu, da ba kai cutar ko satar ba, wallahi sai ka same shi dan rubutacce a rubuta maka. Sannan wani akwai kuma wani hadisi shi ma za ka ajiye shi a zuciyarka ya zame maka amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin mutum yana neman sa fiye da inda ajalinsa yake neman sa. Ka san mutum duk inda yake tare da ajalinsa, to arzikinsa ya fi neman sa fiye da ajalin, dan sai ya cinye arzikin sa nan zai mutu. A kula sosai, ya kula sosai.
To na gode. Insha Allah kuma duk abin da ka gaya min in Allah ya zan riƙe. Na kuma riƙe sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, na gode.
‘Yata ta kaina, ki kwantar da hankalinki. Taimakonki ya zama miki riba a rayuwa. Kin samu abin da kike so. Zuciyarki ta kasance Ta samu abin farin ciki a rayuwa. A'a, dariya ma na baki? Kai, 'ya'yan zamani manya.
Wanda take so. Shi yasa kaga duk wannan matsala tana faruwa, ina ga gwaje-gwajen nan ba zai mata amfani komai ba.
Wai kina nufin ki ce mun kin ga yi mun bayanin wai me yake nufi ne? Kin ga kina nufin ki ce mun wai yarinyar nan ciwon soyayya ne yake damun ta? Waye wannan?
Wani ne Habib.
Ai a wani gari yake?
A nan garin yake.
Nan garin?
Eh.
Duk lokacin da muke son ki nuna mana shi za ki nuna mana shi?
Ko yanzu ma za mu iya zuwa.
To tashi mu je.
Assalamu alaikum.
Allah mai gida, mai shagon nan nake tambaya.
Jiyan nan aka zo aka tafi da shi ƙauye. Dan matar da zai aura ce ta rasu.
Jiyan nan? Kawai na san nisa ne?
A gaskiya da nisa.
Ba komai, ba komai, ba komai. Allah ƙara ku. Na gode.
Fati. Fati.
Na'am baba, sannu.
Yawwa, sannu. Lafiya. Wai yana ga ke damuwar taki ma ta yi yawa ne, wani irin damuwa ce wannan?
Ba komai.
A'a, ikon Allah. To kuma shi ai dole duk sanda aka mutum ya tagumi an san akwai abin da yake damunsa. In ba ki gaya mana matsalar ki ba, suwa za ki gaya wa duk garin nan? Mu fa jin daɗin ki shine namu, ɓacin ranki kuma shine mu tashin hankalin mu.
Haka ne. Dama ba wani abu ba ne ba. Wannan ƙawar tawa?
Eh.
To ita ce ba ta da lafiya. Wallahi ba ta da lafiya, tana cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma ba a gaya mun tun wuri ba, ban sani ba.
To baba, ai matsalar ta ce.
Ba irin wacce za mu yi maganin ta ba ce?
To za a iya baba. Matsalar ta ce wata iri baba.
To wace za mu yi magani ba ce kenan?
To wani take so ne kuma ba ta gaya masa ba.
Kai take son sa bai san tana son sa ba?
Bai sani ba baba.
A to wannan ai shirme ta yi. Ai ta shiririta. Ai tun wuri faɗa ake yi. To yanzu kin sani abin da ya kamata a yi, ki je ki samu kawunta mai ki gaya masa. Wataƙila shi yana da yadda za a yi, shi ƙanin mahaifinta. Wato Hajiya, abin arzikin da kika yi shine na zo in yi miki godiya. Wannan yaro da kika ba shi jari, ga yaro nan ga miki yanzu shago ya kan kama, harka tana ta tafiya yadda ya kamata kamar ba shi ba. To maimakon mu aiko mu ce ana godiya, shine ce ni a matsayina na kawunsa bari in zo in miki godiya. Wannan abin arzikin da kika yi Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Kuma da ana samun mata irin ku, ko in ce mutane irin ku masu taimakawa masu neman taimako, to da duk matsaloli ma ba a shige su ba. Duk da ba ana sace-sace, ana sa ido, ana bakin ciki da wasu abubuwa ba. To wannan mai gida kuma naki, mahaifinki, Allah Ubangiji ya ji kansa.
Amu.
Gashi ya mutu ya bar abin arziki, mu muna ganin amfaninsa.
Kai da abinka.
Yi wa kai ne. Saboda na taimake shi, to ai ni a ganina ba wani abu ba ne. Kai da abinka. Ai yi wa kai ne. Saboda na taimake shi, to ai ni a ganina ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Allah ya saka miki da alheri.
Wato a bisa amanan shi da riƙon gaskiyansa. Wannan abun shi ya jawo hankalina. Har ya kai ga na kwaɗaita wa zuciyata kasancewa matarsa. Saboda haka babba ba wani abu.
Allah ya raba ki da duniya lafiya. To Hajiya, da yake ina kan hanya zan koma.
A'a. Duk da kasancewan ba a gama abinci ba yanzu, amma bari dai in jin kawo maka tsirki.
To ba matsala. Allah sarki. Allah ya miki albarka yarinya. A ai ba sai kin wahala kanki ba, zan buɗe. Ai ni rabon da haɗu da irin wannan ɗin ai an daɗe. Wato Hajiya, irin abun arzikin da kike yi Hajiya, to sai dai kawai a ce miki Allah ya saka miki da alheri Hajiya. Ina ba muku ai ba. Wato Hajiya, ita dusa a wara da kika gani, inda ita ake wannan abu. A wata rana lokacin muna shirin za mu maka. Kai. Hajiya. Hajiya, duk mutumin da yake buƙatar taimako a taimake shi wallahi. Wallahi Hajiya. Allah yana son mai taimakon mai taimaka mutane. Allah yana ƙaunarsa.
To baffa, to me kuma abin kuka? Ka daina wannan kukan da kake yi dan Allah. Ka gani abin da nake so da kai yanzu. Idan kana da wani buƙatan ma, ka zo ka same ni, insha Allahu ne zan taimake.
To Hajiya, na gode. Ina da shi kuwa amma sai na lissafo. Ba kayan ɗaki. Da kuma ta samu mijin. Ba taimaka mu.
To ai shi kenan. Wannan duk abu mai sauƙi ne, kakka damu.
Ai ba zan ban nan ba Hajiya, sai na cinye abin.
Ki ce lalle ina da manyan baki.
Wallahi.
Kuma kwana biyu shiru ba a ganin ku?
Wallahi sai a hankali ne.
Kai, ina zuwa, ina zuwa, lafiya lau, ina zuwa. Ina kuma kika shiga wasu na kwana biyu ba na ganin ki?
Wallahi ina gida.
To kawai sai ki daina fita?
Kawai sai a hankali ne.
Har nake cewa ko laifi aka yi miki ko ni na miki laifi ne ba na ganin ki ko wani abu.
Wallahi ba komai, kawai kwana biyu na kasa fita.
A'a, manya saboda rana.
To mun har mu da rana mutanen karkara.
Sai a hankali.
Wallahi. Amma ki gani wani abu na abin nan.
Me nake gani kamar katin aure?
Eh, kati na ne ai.
Katin ka?
Wala katin aure na ne. Ina ta jiran ta dama in ta zo in gaya mata, kuma na gaban ganta ba shi ce to ko sai an kai mata gida ai.
Aure ba labari sai kwatsam kawai.
Kin san mutanen karkara. Mu da bai ko da aure duka ake yi, satin nan suka yi mun waya kawai suka ce mun wai an mun mata.
Yanzu yaushe za ka tafi?
Ai rana ita zan tafi.
Shikenan, ba matsala, zan je ga abin. To ya labarin kasuwar taka?
A kai kasuwa ga kaya ma muna ta ana ta makalewa, ai kasuwa alhamdulillah. Ana samun ciniki kan.
Yayi kyau, haka ake so.
Ana samun ciniki.
To shikenan, ba komai.
Ai kin mun taimako sosai.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Haka ake so, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Ba matsala.
Amin amin.
To mu za mu.
To za ku koma? To Allah da sai na ji ki ko?
To shikenan, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya bai. Barka da zuwa. Barka da yamma. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
A lafiya alhamdulillah.
Ya gida kuma?
A lafiya sun wallahi.
Masha Allah.
Masha Allah.
Madalla.
Ina wani lafiya kalau.
Kuma a karmakallahu gaskiya babu abin da zan ce ma sai dai godiya bisa dutar da ka dora ni da abubuwan da ka gaggaya mini da duk nasihohin da kai min na duniya, yanzu gashi na gansu. Saboda duk mutum na rayuwa ta duniya in dai zai dogara da gaskiya to zai samu nasara. Yau gashi na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, hatta abin hawa na fi ƙarfin sa. To saboda haka da na dawo na ce to babu wanda ya dace in sauri in zo in samu in sanarwa ga irin abin da Allah ya mani irin ka. Ya sa na ce bara in sauri in zo in same ka. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya dafa.
To alhamdulillah. To daman ɗana, kamar inda na gaya maka a can baya, shine duk mutumin da ya riƙe gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya riƙe amana, to babu makawa wannan mutum sai Allah ya taimake shi har a gidan duniyarsa kafin lahira, kamar yanzu idan ta faru a kanka. Kuma dama akwai nassin hadisi na Annabi da yake cewa as-sa'idu man u'iza bi ghairihi, mai arziki na duniya da na lahira shine wanda ya karɓi wa'azi daga wanansa, ya ga wani abin da ya faru mara kyau akan wani shi ya guda ya ƙi, ya ga wani abin kirki wanda ya faru akan wani ya dimanci wannan abin yake yinsa, to shine mai arziki.
Kaga yanzu duk mutumin da ya dubi irin rayuwarka ta da, ya dawo ya dubi irin rayuwarka ta yanzu, ya tabbata ka yi riko da gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka yi riko da amana, ba ka yi ha'inci ba. Domin matsawar za a yi hakan a rayuwa, to sai an gaba daidai ba. Kai yanzu ka zama wata fitila da za ta haska mutane. Duk mutumin da ya dubi irin rayuwarka ta da, ya kuma dubi yanzu da Allah ya mai da kai, ya tabbatar ka ji tsoron Allah, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, ba ka yi ha'inci ba. A rayuwar nan babu abin da ke wahalar da mu illa abubuwan nan guda biyu, shine amana, rashin riƙon amana, sannan kuma ha'inci. Inda duk kaga mutum yana wahala a cikin rayuwarsa, in ba sa'a aka yi ba, to ya yi tuntuɓe da cin amana, bai yi aminci ba. Kuma amanan nan, kamar yadda na gaya maka a wancan karo, Allah subhanahu wata'ala sai da ya saka ta da ita da zumunci a gefen Allah Ubangiji sai ya saka ta a gefen siraɗi. Duk mutumin da zai zo ya hau siraɗi ya tsallake ya tafi aljanna, sai ya ci karo da amana, sai ya ci karo da zumunci. In ya cika amana da aka bashi, da hanya nan da kanan sai aljanna. In ku bi cika amana da aka bashi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ba wucewa zai yi ba. Saboda haka kuma gashi kai duk ka karɓi wannan nasihohi ga yadda Allah yi da kai, to ni na fi kowa farin ciki. Allah Ubangiji isa kuma dukkanin al'ummatanmu su kula da irin wannan. Eh, Allah isa haka, kuma duk wanda ya kula shi daga da kyau.
Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah yadda zan turo yara ma da sako sai su kawo maka in Allah yadda.
Dai kyauta ce. Ai kai kana da masaniyar Allah Ubangiji ya gamsar da ni da irin abin da nake shi. Eh.
Zan turo Allah yadda. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka, za mu koma.
Bari ɗan saka mu. Ai sunna ce take ai. Dan koya ne sai to Allah ya tsare. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Tabbas shi ne ya samu rufin asiri. To ya aka yi kuɗi haka?
Wa alaikum salam. To kin dawo. To kai masa saƙon ko? To madalla, Allah ya albarka.
Baba, yanzu na ga wani bawan Allah ya fito daga wurinka. Kuma ni sanin da na yi mishi da shushaina yake yi, kuma na ga yanzu ya hau babban mota ya tafi.
Wannan da ke gani, kamar da kika faɗa, ɗan shushana ne a da. Nan ya zo a sannan yana sana'arsa ta shushana. Ya neme ni in ba shi shawara. Me zai kama a rayuwarsa wanda zai masa amfani rayuwarsa ta duniya har ta lahira. Sai na ba shi shawara akan cewa da farko ya riƙi gaskiya, sannan ya riƙe amana. Wannan mata da ke gani suna tare da ita matarsa ce. Mahaifinta ya mutu ya bar mata dukiya mai yawa. Ita kuma ta amince shi take so, sannan ta ɗauki dukiyar nan tasa, sannan ta ɗauki wannan dukiyar ta gaba ɗaya ta danƙa masa. Kuma dama ina sha gaya miki irin wannan maganganun. Lalle duk inda saurayi zai zama ko duk inda budurwa za ta zama, to ta kasance mai tsoron Allah, ta kasance mai gaskiya, ta kasance mai riƙon amana.
Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa al'amanatu tajlibur rizqa wal khiyanatu tajlibul faqra. Abinda annabi yake cewa yi ita riƙon amana ita ce take jawo arziki, talaka ya zama mai arziki in ya zama mutum mai riƙon amana. Sannan kuma ha'inci shi yake janyo talauci. Komai dukiyar mutum, komai damansa, komai ikon da yake da shi tare da dukiya, to ba yadda za a iya zama mai dukiya idan ya zama mutum ne shi mai cin amana. Dole ya zama ba zai zama mai dukiya ba, dole ya zama talaka, ya zama lalatacce, fakiri, kuma ya rasa alherin duniya, ya rasa na lahira idan ya zama mutum ne shi mai cin amana. Ya ishe mu misali idan muka dubi kissa Annabi Yusuf a matsayinsa na saurayi matashi mai jin kansa, wanda duk wata buƙata da ake da ita irin ta ƴa mace Allah ya tara Annabi Yusuf a matsayinsa na annabi kuma mursali. Amma aka gindayo masa da abin da matar da a duniyarta a zamanin ta babu mai kyau kamar ta, a duniyar ta babu wata basarakiya yar saraki wacce take kamar ta. Amma ta zo gare shi Zulaiha, da kashi sai ita sai Allah, ya ƙi yarda ici amanar mai gidansa. Wani mai jawo masa da ƙarshe shi daga baki da Allah Ubangiji dan ka masa wannan zamanin a hannunsa, ya zama duk mutumin da zai ci isha sai ta ƙarƙashin Annabi Yusuf. Saboda haka wannan maganganu dama na sha gaya miki irinsu, to yanzu kuma hali yayi na maimaita miki. Kuma wannan mutum da ke gani ishara ce ga duk wani mutum da yake kallonsa. In mutum ya riƙe amana, ya riƙe gaskiya, to zai gani. In kuma mutum ya yi watsi da abin da aka gaya masa, ya ci amana, to zai gani a ƙwaryarsa.